Baba Suda, Sarkin Labari.
Sun daɗe suna soyayya sai kawai kwama ya zo ya yi kutse, ashe wai duk rabon zai ringa ɗiban dahuwar wake da shinkafa ne ya zo.
Kin san maza akwai son wake da shinkafa, zai ce in kai masa masana'antar shi.
An yi zube ban ƙwarya tsakanin ‘'yan matan bil'adama irin su Lantana da Talatu da kuma ‘'yan matan aljanu irin su budurwar cikinsu ‘'yan Mairo, wai shin suwaye suka fi kyau ne?
Ka ga wata kyakkyawa kamar aljana.
Za kuma mu ɗan yi ratse kaɗan mu ji yadda su ma suke zuba ta su zallar tsagwaron soyayya.
Akwai jinniyatun ashiqa, aljana ta soyayya, sannan akwai aljinnul ashiq, aljanin soyayya.
Ya Musa ne yake gadin gidan gonar, amma kuma sai aka yi zargin ya gayyato su Damuna.
Damana ya Musa ya kira mu, gadin shanu yake.
A hannu guda kuma an nemi Modibbo an rasa.
Mun duba, mun duba, ba mu ga Modibbo ba.
Ku dai kawai, ku gyatta zama ku biyo mu zuwa can cikin shirin. Mai sauraro barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Inda mu ma za mu kamo aikin tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Limamin masallacin Juma'a na Sahaba da ke unguwar Kundila, Malam Muhammad bin Usman ya ce, kamata ya yi musulmai su guji yin surutu a yayin da suke karanta Alkur'ani mai girma bisa ladan da ake samu. Malam Muhammad ya bayyana hakan ne yayin bikin saukar Alkur'ani mai girma da makarantar Jafar bin Sufyan ta gudanar a unguwar Mariri. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙarfafawa kafafen yaɗa labarai gwiwa domin ci gaban al'ummar jihar. Ganduje ya bayyana hakan ne a Litinin ɗinnan yayin taron mamallaka kafafen yaɗa labarai na arewacin Najeriya. Mai taken rawar da kafafen yaɗa labarai za su taka wajen kawo ƙarshen shaye-shaye. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakada Adam Ibrahim zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda tura ta kai zawarawa bango kan irin zaman kyara da tsangwama da suke a zawarcin.
Bai kamata a ringa tsawwala wa zawarawa ba, saƙon Salisu Fage. Allah ya kyauta, saƙon Auwal Ahmad Sallari. Zawara kuna ruwa, in ji Sharif Kamal Alnasar Dukawa. Zawarawa wannan shine rana zafi inuwa ƙuna, in ji Ali Dawa Unguwa Uku. Umar Alhaji Ajingi cewa yake zawarawa a rage buri, Allah ya baku mazajen aure. Don Allah a tausaya wa zawarawa, saƙon Alhassan Tela Kumbotso.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda akan samu wasu maza da ake ce musu kwama masu yi wa doguwar soyayya kutse, musamman ma idan aka tsaya ana jan ƙafa, ba a yi auren ba kuma ba a rabu ba, kamar sawai me suke yi, kuma ana yin magana sai ka ji an ce wai lokaci ne. Bayan kuma wata ta gaya wa jakadiya Zainab Aminu Bakori irin kirarin da suke yi wa tsarin na kwama ɗin.
Shekaru ba sa jira, yi soyayya da wanda kake so ka auri wanda ya shirya.
Dandana yana zuwa sai a saka biki bai fi one month ba sai kaga an yi an wuce wajen, to shine late comer.
To, ko kuna maraba da kwama ɗin?
Eh, muna maraba da zuwan shi mana. So da ai shi dama aure lokaci gare. Sai ka ga wancan wanda kuke tare ɗin kun daɗe ba shine wanda zaka aura ba. Shi late kuma shine idan ya zo zaka ga an yi aure da shi, an yi wuf da shi.
To, ai, gwara dai kar ku wuce ta yin ko dan ma saboda gudun kar ai kwantai. Amma fa bayan darar akwai wata cacar, tunda dai ita kuma wata ta faɗa wa jakadiya Khadija Rabi inda bawa cewar da suka daɗe suna soyayyar kwama ya zo ya yi musu kutsen. To fa bayan an yi auren ashe ba su rabu ba, har gurin aiki take binsa da wake da shinkafa.
Ko da na dafa wake da shinkafa, kin san maza akwai son wake da shinkafa. Zai ce in aika yaro na su kai masa masana'antar shi, to ina aika masa da shi. Amma matsalar sai matar shi ce ba ta son halakan mu da shi. Tunda dai ta haihu muka je suna ta nuna ba ta so. Kayan markan ma da muka kai mata bata karɓa ba. Shikenan daga baya na ce mishi yayi haƙuri da zumunci, mu haƙura kawai tunda matar shi ba ta so.
To, a hannu guda ita kuma wata ta ce, wai tun da kwama ɗin ya yi musu kutsen aure sai kawai suka ɗora daga inda suka tsaya ita da tsohon saurayinta. Ko da dai ta ce, na yanzu ba irin na da ba ne don da soyayya ce a yanzu kuma wai zumunci suke.
Ne da shawara idan zai nema ni yake tambaya in bashi shawara, kai hatta ko kayan sallah ma zai siya wa 'ya'yansa sai ya tambaye ni na bashi shawara, ko kuma ma ya bani kuɗin in je in siyo masa.
To amma ga misali mai gidanki ya san da kuna irin wannan zumuncin da shi?
Eh, ya sani sosai, hatta ko matarsa ce ta haihu ko ni idan na haihu zan je mata barka, ita ma za ta zo min barka, kowa ya san muna zumunci.
Malam Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale ya yi mana fashin baƙin irin wannan alaƙa ta mahangar addinin Musulunci.
Ci gaba da alaƙa da sunan irin alaƙar da suka yi ta farko, shari'a ba ta yadda da shi ba. Dalili ko zai iya zama wasila ta faɗawa cikin wani abu wanda yake mai muni. An yi bayani cewa wani lokacin takan kasance shi mijin ya san akwai alaƙar, ita ma matar tasa wacce shi ma ya aura ta san akwai alaƙar. To idan ya zama zumuncin ya ginu akan yan uwantaka ta musulunci, babu wani abu da zai bayi zuwa ga shakka ko zargi ko kuma rashin amincewa, wannan babu laifi. Idan kuma ya zanto akwai wani abu na ɓoye-ɓoye da munafunci, to sai ya zama haramun ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna da kunku. To, a yayin da Silet kwama ɗin suke ɗauke budurwa shi kuma saurayin soyayyar ya ci gaba da ɗiban dahuwar wake da shinkafa har gurin aiki daga gidan Let kwama ɗin. A hannu guda kuma an yi zube ban ƙwarya tsakanin ‘'yan matan bil'adama, irin su Lantana da Talatu da kuma ‘'yan matan aljanu irin su budurwar cikinsu ‘'yan Mairo. Wai shin suwaye suka fi wani kyau ne?
Halitta ta ɗan adam ta fi ta aljanu kyau. Ko da ake cewa ka ga wata kyakkyawa kamar aljana, wannan duru dami ne kawai na bil'adama, amma kyau sai bin alama. Amma aljanu sun fi mu kishin matayenmu, saboda mu matayenmu kyawawa ne, kuma halittar mu bani adama kyakkyawa ce. Wannan shi yasa shari'a ta shar'anta mana matayenmu su rufe jikin su ruf ruf.
To da yake dai ba ma iya ganin aljanun bare mu ji daga gare su. Hakan ta sa muka tsaya iya ɗan uwanmu bil'adama wanda shi masanin al'amuran aljanin ne Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyan, har ma kuma kafin mu tafi muka ɗan yi ratse kaɗan, muka ji yadda su kuma aljanin suke zuba ta su zallan tsakwaran soyayya.
Suna yin soyayya su a tsakaninsu, akwai jinniyatun ashiqa, aljana ta soyayya, sannan akwai aljinnul ashiq, aljanin soyayya. Amma ya suke gudanar da mu'amalar su na yau da gobe, wannan ba wanda zai baka wannan labarin. Amma mun san dukkanin shige a cikin bani adama wannan zalunci ne.
To dama ai mutum da ɗan uwansa mutum ya dace yi soyayyar, amma in kaga aljani ya shigo to tabbas salon cuta ne, kamar yadda wata aljana wai ita Joy ta ce wai tana son wani matashi har ma ta ɗauke shi zuwa garin Ilorin Kwara wai su je su yi yawon shaƙatawa. Duk da cewar an kulle shi a ɗaki sai kawai aka wayi gari bayana.
To ai son abuna nake ko? Jinsin ka ne? Na ji tsoron Allah to da kai kake nuna mu.
Dakta Yakubu Mai Gida Kacako shi ma masanin al'amuran aljanu ne, ya ce addu'o'in azkar da ayoyin ƙur'ani su ne maganin aljanun masu soyayyar dole.
Eh, gaskiya ne, abinda ya kamata lallai sun mai da hankali.
To, idan muka dawo daga fagen na aljanu maganin ku ayar Allah, to nan kuma ya Musa ne yake gadin gidan gonar, Amma kuma sai aka yi zargin ya gayyato su damuna, har ma ya ɗauki saniya da ɗanta ya koro tun daga Wudil har zai wuce ta unguwa uku ‘'yan awaki, su kuma ‘'yan bijilante suka kama.
Me kuka yi aka kawo ka nan?
Shanu muka koro.
Ya aka kuka shiga gidan gonan?
Ya Musa ya kira mu.
Karfe nawa kuka ɗibi shanun?
Ƙarfe 3.
Yanzu ina ya Musa?
Yana gidan gona.
Shine kai ya baka shanun ka koro su?
Eh.
To, kwamandan bijilante ɗin dai Adamu Abubakar Fiya-fiya ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewar.
Mai gidan gonan ya tabbatar mana da kwanakin baya ma sun ɗebi talotalo da kaji. Saboda haka yanzu za mu haɗa su da shanun da mai kayan mu kai su kuma police ɗin 'yan sanda.
To, a yayin da aka yi zargin ya Musan ya gayyato su damuna, a hannu guda kuma an nemi Modibo an rasa. Mai shekaru 9.5 a can garin Ikaran jihar Kaduna, har ma jakada Mu'azu Musa Ibrahim ya fara da jin ta bakin mahaifiyarsa.
Duk inda muke tunanin wannan yaro zai je mun duba mun duba ba mu ga Modibbo ba. Sai ranar da ya cika kwana 107 aka tsinci gawar shi a cikin sokawai wanda ya riga ma ya ragargaje, kawai da aka tattara aka kai shi makwancin shi. Ina fatan Allah Ubangiji ya ji kanshi da gafara.
Matashin malami Salihu Isa Sani Mai Naggi ya ce tabbas wannan yaro ya yi mutuwar shahada.
Wanda ya nutse a cikin ruwa, kuma ruwan kowane iri ne, kamar da lafazin Buhari ke walgare ruwan ba a ce sai kala kaza ba.
To fatan dai shine iyaye za a ƙara kula da shige da ficen yara. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To a nan kuma wasu matasa ne daga sun hau baburin a daidaita sahu, sai kawai su yi wa mai baburin tayin alewa, wai bismillah ya ɗan taɓa mana ko kaɗanci, kuma don jin ko idan ya shaya ake ƙarewa, bari na barku da jakadan Suda Dattijo Abubakar Sabo.
Matasan biyu dai, Aminu Muhammad ɗan jihar Kaduna da kuma Sani Abdullahi da ke nan jihar Kano, ana tuhumar su ne da ƙwacewa 'yan adaidaita sau babura ta hanyar ba su wata irin alewa wacce da zarar sun sha sai su fita daga hayyacinsu, su kuma su gudu da babur ɗin. Hakan ta sa aka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya. Bayan kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar sai suka musa.
To yanda ka jin nan na gaya maka dai hakan take dai.
A zahirin gaskiya ne ban da masaniya haka, amma abu ne wanda dai kawai dai aka ɗora mun hakan na tafi hakan haka.
An dai ɗaga zaman zuwa ranar 2 ga watan 3 na wannan shekara ta 2022 da muke ciki. An kuma danƙa su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Abba Aliyu Abdullahi Kabara, don kai su sabon matsugunin da kotun ta musu a gidan ajiya da gyaran halin. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To daga kotun kuma sai Zainab Aminu Bakori, ɗauke da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da tsohon gwamnan Lagos kuma jagoran jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu ya ce ya kamata matasa su bari magabatansu su gama lokacinsu na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta, inda wasu ke cewa gaskiya ku yi haƙuri magabata, wannan karan matashi za mu zaɓa. Wasu kuma na cewa ku da za ku koma gefe ku yi ta fatan ku cika da shahada. Labarinmu na gaba kuma shine yadda wata 'yar ƙauye ta rubuta sunan masoyinta Ibrahim da ƙwallon kashu a goshinta. Ta sako ƙasa kuma ta zana hoton I love you da kibiya a ciki. Hoton wannan budurwa na ci gaba da yawo a shafukan sada zumunta, ana ta cece ku ce a kai. Wasu na cewa lallai mazan da a yanzu ko nefa ta fi su garanti, wasu kuma na cewa to idan ya fasa kuma sabon saurayinta ko mijin da za ta aura sai ta yi yaya da shi. Labarinmu na ƙarshe kuma daga ɓangaren wasanni ne, inda ɗan wasan gaba na ƙasar Gabon Aubameyang mai shekaru 32 ya zira ƙwallaye uku a wasansa na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ta doke Valencia da ci 4-1, wanda hakan ya ba Barcelona komawa mataki na huɗu a gasar La Ligar ƙasar Spaniya. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Domin sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat Bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.